Gwamnatin tarayya ta karɓi 'yan Najeriya 180 waɗanda aka mayar da su daga ƙasar zuwa Libya. Hukumomin Najeriya da ke Libya tare da haɗin gwiwar ƙungiyar da ke kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka jagoranci mayar da 'yan Najeriyar. 'Yan Najeriya sun samu tarba a filin sauka da tashi na jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Legas a ranar Laraba da daddare. Waɗanda aka mayar ƙasar sun haɗa da maza 76 da mata 92. Haka kuma akwai ƙananan yara takwas da kuma ƙananan yara huɗu. Babban kwamishinan hukumar kula da 'yanci rani da 'yan gudun hijira na cikin gida, Tijjani Ahmad, ya bayyana cewa hukumar tasu za ta taimaka da samarwa waɗanda aka dawo da su gurin zama cikin shirye-shiryen gwamnatin tarayya da ma na hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ahmad, wanda ya samu wakilcin mai tsara shirye-shiryen hukumar na shiyar kudu maso yamma, Mr. Alexandra Otro, ya bayyana cewa an kai 'yanci ranin sansanin hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Legas, inda hukumar NSRF suka ƙulla yarjejeniya tsakanin su domin samar da matsuguni na wucin gadi da waɗanda suka dawo kafin a ba su alawus na sufuri domin su koma gida.